ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 51, yau 17 ga watan 6, watan Jumada Thani, ban shekarar hijira 1444, yau 10 ga watan 1, watan Januwari, shekarar 2024. Yau shi ne ƙarshen karkare wannan karatu da malam muka ɗauki sati wajen 5 muna cikinsa, wajen kafa hujja ta khabar al-ahad, cewa khabar al-ahad hujja ce, za a iya kafa ibada da aqida da mu'amala, duk abin da ya shafi addini, khabar al-ahad hujja ce. Wannan za mu ga malam ya ɗauko mana maganar Imam Shafi'i a cikin risala, wanda ya kawo hujjoji wajen 34, inda ya fara da faɗansa sallallahu alaihi wasallam: "Naddara Allahu ra'an", Allah ya haskaka wani mutum, a wata ruwayar wajhan ra'an, wato fuskar wani mutum, sami'a maqalati, ya ji magana ta, wa wa'aha, ya gane ta, ya haddace ta, fa addaha kama sami'a, sannan kai wannan bayani hadisi mai sallan kamar yadda yake. Kaga imra'an ne ce mutum ɗaya. Sannan ya ce rubba hamil fiqh laysa bi faqih, hamil fiqh mutum ɗaya wanda zai ɗauki ilimi ta ba faqihi ba ne. Ya ce rubba hamil fiqh ila man huwa afqahu min, ga duk mutum da yake magana wanda ya ɗauki ilimi kan mutum ɗaya, alama cewa lallai shari'a ta yarda da mutumin da ya ji hadisi ko ji addini shi kaɗai, ya sadar da shi zuwa ga wanda bai ji ba. To akan wannan malam ya ɗora mana batutuwa satuttuka har guda 5, matsaloli har guda 34, wanda a yau akan za mu tashi bi idnillah. Na yi mantuwa ban faɗi shafi ba, za a buɗe shafi na 176, wanda ke bin mu dama ya fi nisan mai pejin. Daga ɓangaren dama, paragraph sakin layi na biyu, shafi na 176 daga ɓangaren dama. A littafin nawa shafi na 283. Malam ya ɗora da magana Imam Shafi'i, hujja ta 34, ya ce walau jaza li ahadin minan nas an yaqula fi ilmi al-khassa, ya ce da a ce ya halatta ga wani ɗaya daga cikin mutane ya yi batu a cikin maganar da ta shafi al'amuran ilimi na musamman, cewa ajma'al muslimuna qadiman wa hadithan, cewa lallai musulmi na daɗi na yanzu sun sami ijma'i ala tathbiti khabar al-wahidi wal intihai ilayhi, wajen tabbatar da khabar guda ɗaya, shine khabar al-wahid, labari na mutum ɗaya, da kuma dogaro da shi, bi annahu lam ya'lam min fuqaha'i al-muslimina ahadun illa wa qad thabata, cewa tabbas bai san wani daga cikin malamai ba tun daga farkon zamani na musulunci har zuwa yanzu zamaninsa, face sai ɗaya daga cikin malami ya tabbata ko ya da wannan ra'ayi. Jazali, to haka tunda batu haka ne, ya halatta gare ni. Walakin aqul, sai dai zan ce, wato mutum da yake a nan, da a ce ya halatta ga wani mutum da ya faɗi wata magana cewa an sami ijma'in malamai, da shi kamata ya faɗa. To bai ga wani malami ya face sai mutumin da ya yarda da cewa lallai khabar wahid ko khabar ahad hujja ce. Duk malaman da aka sani tun daga sahabbai, tabi'awa, tabi tabi, suna ganin khabar wahid hujja ce. Da a ce ya dace da wani zai faɗa, haka zai faɗa. To amma tun da haka ne sai ya ce walakin aqul, zan ce lam ahfaz an fuqaha al-muslimin annahum ikhtalafu fi tathbiti khabar al-wahid. Yace ban taɓa rawaito ruwaya ba wacce na san malamai sun tafi akanta cewa fuqaha'ul muslimin, malaman musulmi sun samu saɓani fi tathbiti khabar al-wahid, wani tabbatar da khabarin labarin mutum ɗaya. Wato ban taɓa ji an ce Abu Hanifa ya ce shi bai yadda ba, shi kuma Maliku ya yadda, Ahmad bin Hanbal ya ce a'a, ba za a amfani da shi ba, Imamu Shafi'i ya ce a'a, za a ɗauka. Yace bai taɓa jin an samu wani saɓani daga cikin fuqaha'ul musulmi. Yace bima wasaftu min anna dhalika mawjudun ala kulli, na daga bayanin da na kawo Tun daga nukta ta farko zuwa ta 34, cewa lallai wannan batu haka yake, babu saɓani a wajensu. ثم ذكر الشافعي ما يقال من أن بعض العلماء يتركون العمل بأحاديث تروى لهم. Sai aka rawaitowa Imamu Shafi'i bayanai kamar da cewa akwai malaman da ba sa riƙo ga wani hadisai da aka rawaito na mutum ɗaya. To ƙaƙa za a yi da su? Wa ajaba bi annahu la budda lahu min uzr. Sai ba da amsa cewa duk malamin da kaga wani hadisi ya zo masa na mutum ɗaya ya ki ɗaukan sa, to yana da uzuri, akwai dalili. Imma bi an yakuna indahu hadithun yukhalifu, ta yiwu yana da wani hadisi da ya saba wannan hadisin, shi sa bai riƙe shi ba, bai karɓe shi ba. Aw yakunu man haddathahu laysa bihafiz, ko kuma ya kasance mutumin da ya wuta wannan hadisi, hadisin ya riske shi, ba mahaddaci ba ne, bai haddace hadisai ba, ko ba shi da haddar da za a yadda da haddasa. To da ba kowane malami ne ake da haddasa ba ta hadisi, kamar da mahaddata Qur'ani suna tana da nasu. Akwai haddada kaji ta sabuwa ce, dan ya sharab, irin yadda ake katin jarabawa, ka haddace ka dire musu, kana fito daga ɗakin jaraba ka manta mai kai ce mece ce amsa ta lambatu, ce na rubuta musu dai, ya rubuta musu, kuma idan ya faɗi ce an kada shi. To irin wannan haddar ba inda za ta ce hadda gangaran mutum ya daɗe tana kansa, to haddar da ake so kenan. To malam ya ce ko kuma ya kasance mutumin nan muttaham inda, ko mutumin nan abin zargi ne a wajensa, imma abin zargi ta hanyar mai adalarsa ko halayyarsa ko wani abu. So za a iya samun hadisi ya zo ta hanyoyi da dama, ta hanyar malamai da dama, sai zo ta hanyar malami, malami daga malami, dukkaninsu yardaddu ne. Sannan a sami irin hadisin da har ila ya zo ta hanya ta daban, a cikinsu akwai rubabbun mutane wanda baka yarda da su ba, amma kuma nassin iri ɗaya ne. To haka wanne za ka ɗauka? Za ka ɗauki wanda yake rubabbe ne, wanda ake zarginsa, ko wanda za ka ɗauki wanda yake bayani ne wanda yake tabbatacce? Malam yake cewa har ila yau, aw yakunu alhadithu muhtamilan ma'anayin, ko hadisin ya kasance ya ƙunshi ma'ana guda biyu, zaka iya bari, zaka iya ɗauka. Wala yasihu an yutawahhama mutawahhimun anna faqihan aqilan yuthbitu sunnatan, kuma bai halatta ba ai zaton cewa a ce ya halatta ga wani mutumin da yake iya kawo magana a ransa cewa wani malami mai hankali zai iya tabbatar da sunna, bacin ya tabbatar da ita, thumma yad'uha min ghairi ta'wilin wala uzr. Hadisi ya inganta a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba shi da matsala, ba shi da komai, masu rawaito an yadda da su, kuma ka fara aiki da su da hadisan, sai bacin wani lokaci sai ka daina, baka yi tawilin komai ba, baka fassara wani abu ba, baka ba mu uzuri ba, haka kawai gaba gadi. Ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba mutum ya kawo irin wannan, a ce malamin addinin musulunci irin wannan. In ko ya haka, to ba malamin addini ba ne, daman can wato ɗaure ɗahini ne, tudu yake so ya hau don ya sami biyan buƙata, da ya hau sami biyan buƙata ya watsar da komai, kamar da ake samu a yanzu. Allah shirye su, Allah gyara mana. Fa in salaka ahadun maslakar raddi lil hadith, idan ɗaya daga cikin malamai ya shiga wata hanya wacce take hanya ce ta watsar da hadisi, bila uzrin, babu uzuri, faqad akhta'a khat'an la uzra fihi indana. Irin wannan malami idan yi haka ya yi kuskure babba wanda babu uzuri gare shi gare mu. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Mana cewa haka za athbata Shafi'i rahmatullahi alaihi bi bayanin qawiyyin wa adillatin nahidha min alkitabi was sunnati wa amal as-sahabati wat tabi'in wa tabi'i tabi'in wa fuqaha al-muslimin. Haka Imamu Shafi'i ya tabbatar da khabar al-wahid hujja ce bi bayanin qawi, da bayani mai ƙarfi, wa adillatin nahidha, da kuma dalilai wanda suke sun fito ne daga cikin Alqur'ani da sunna, da kuma aikin sahabbai da aikin tabi'awa da aikin tabi'i tabi'in da kuma fuqaha musulmi, malaman musulmi, akan me? Wujubul amal bi khabar al-wahid wal akhdh bi. To lallai wajibi ne a aiki da hadisi wanda mutum da ya rawaito kuma a riƙe shi ya zama hujja. Wannan shine ƙarshen bayanin da malam ya kawo mana, hujja guda 34 akan wannan bayani. Sai fasali na shida, malam ce al-faslu sadis. Malam ya masa suna, ya rada masa suna as-sunnatu ma'al mustashriqin, bayani game da sunna da Da kuma yadda al-mustashriqun suka ɗauke ta. Su waye al-mustashriqun? Lafazin al-mustashriq min al-istishraq. Al-istishraq bi ma'ana talab ash-shuruq ko talab ash-sharq, wato neman shiga wata harka ta mutanen gabas. Wannan shine asalin kalmar. Duk mutumin da yake so ya samu labarin wani waje, to sai a ce masa da sai da alif da hamza da sinun da ta, ya tulubu. To idan an kawo sunan aka haɗa shi, sai zama al-misali al-istighfar, wanda yake neman gafarar Ubangiji, al-istishraq, mai neman bayani game da abin da ya afku ga mutanen gabashin duniya gaba ɗaya. To wannan suna ya haɗa hadda mutanen India, ya haɗa hadda mutanen China, ya haɗa hadda Laraba, ya haɗa duk labarin abin da ya zo daga mahudar rana. Sau da a duniya mutanen yamma a da ba su da arziki. Yammacin duniya, Turawa kenan, ba su da arziki. Akwai ruwan sama ba laifi, akwai tumatir, akwai tattasai da albasa a wajensu, sannan akwai dabbobi daidai wannan. To amma idan suna buƙatar spices, kayan marmaro na haɗa miya da abinci, ba su da shi, sai dai a China. In suna buƙatar silk, yadi mai tsada wanda wata tsutsa take saƙa shi, sai a China. In suna son roman gwalagwalai da azurfa, sai ƙasar China da India. Duk wani ci gaba yana gabas, duk alheri na gabas. To wa'annan mutane waɗanda suke san labarin mutanen gabas, gabashi, su ne almustashriquna. Daga baya sai aka saita wannan suna, sai ya koma akan almustashriquna alal islam, masu neman ilimi na samun ci gaba a cikin musulunci. To wanda zai samu bayani game da musulunci sai zama mai almustashriq, su ne orientalist. To wannan lafazi an sanya shi a cikin wato dictionary na duniya a 1779, ya zama cewa yana da suna, yana da matsayi, an masa definition ga manufarsa. To malam ya ce, ya wa'annan mutane suka riƙi wannan al'amari? Mafi yawansu ba musulmi ba ne, mafi yawansu Yahudawa ne, wasu daga cikinsu Nasara ne. Da an ce Nasara, ana nufin mai bautawa kurosi shine Nasara. Sannan suna da motives, suna da manufa, shi yasa suka ɗauki wannan ilimi. Hadafinsu ba kawai China ba, hadafinsu ba kawai India ba, ƙasar musulmi shine target ɗinsu, ka san sirrinsa. Abinda Bature ya gama da mu kenan. Shi Bature baya abu da ka. Mu ne mutum yana ɗauko ana ba shi misali, kuna ba da labarin waya, amma zan bayar wayar dai. Ana dunkulo maka kwalin waya, me ya kamata ka yi in ka buɗe? Ka ɗauki ɗan takardar nan ka ɗan karanta, ka bibiye ta sama sama. Bana kawai ɗan rigima kamar da aka haife shi, sai kunna, sai kunna. Kuma haɗari ne wannan. Ka duba tsarin mai abin yayi. Da duk motocin da na sani in sun zo da yanzu ne ba mota sabuwa, duk mota da littafinta, da yadda ake tuƙa ta da bayananta. Sai ka duba motar na, akwai mota mai rigima, ba ta son kaza, tana son kaza. Kawai ana kawo mota ba ma duba littafi, kawai buga miki. Har da babur, har da mashin, wanda zai ce wanda mashin, har da mashin. To kawai da kai muke abubuwa. To amma Bature sai ya tsaya karanta, ya gane abu, sannan ya ci gaba. To Bature tsayar da ya mana kenan, ya karanta maka baki ɗaya karab, da musulmin da wanda ba musulmin, da yan Afirka da wanda ba yan Afirka ba. Kai har Bature bai zo ya mallaki Najeriya ba, sai da turo mana mai irin wa'annan mutane suka fake da suna missionaries, masu yaɗa addini, ko historians, masu ilimin tarihi. Wasu cikinsu sun san ƙasar, an yi jihadin Dan Fodiyo, suna da labarin irin wannan labarin. Akwai mustashriquna a ciki. Turawan nan suka zo suka karanta mu don bala'i da maita, suka iya Hausa, Hausar da ta gari wani Bahaushe. Suka yi wani dictionary, su ne farkon suka ba dictionary na Hausa. Muku Bahaushe wanda yake shan miya kuka da tuwon dawa har yanzu bai san ma hanyar da zai fasa wata kalma ba. Shi ne ake cewa wani Bature ya zo ya zauna a Kano, ya je wajen Aminu Kano, Allah ji kansu gaba ke da in ya musulunta ɗayan. Ya ce yanzu shi ba Hausar da bai sani ba a Kano ba. Ya ce komai ka sani? Aka tambaye shi, ya sani. Komai ka sani? Aka ce masa ha. To shi bai taɓa ganin ha dictionary ba, idan duba bai ganta. Sai aka kira ɗan yaro, aka ce masa ha, sai yaro ya haka. Ce to ka gani, abin sai da sirri.
To wayannan mutane almustashriqun sun iya makirci. Ina mamakin yadda Allah ya tura wannan, yadda ka san aljanu haka suke. Wato mutum zai wahalar da kansa, zai ga halaka, ba ci ba sha don ya biya bukatarsa. Muku malam Bahaushe ba ruwansa, inda zai sha wahala ba zai shiga ba, inda da mutuwa a wajen ba zai je ba, sai wajen morewa. Yasa ga an tafi an ba mu, duniya ta tafi ta ba mu, ci gaban mu a hankali muke yi. Mutumin da zai samu ci gaba, ƙasar da samu ci gaba a cikin shekara ɗaya, mu sai mun shekara nawa za a yi? A shekaru nawa aka gina Dubai? Mun riga samun mai. Amma yanzu ba wani shugaban Najeriya da zai je Dubai in yi haka wallahi ba ta faɗuwa. Sau da mamaki. Sun fi determination, suna focusing akan abubuwa wanda zai amfane su, zai amfani al'ummarsu. Turawa da suka gina ƙasarsu nan Singapore gari ne wanda arna suka fiya, Kirista suka fiya. Me suka yi? Tun da suka ga Malaysia akwai musulmi da yawa, Indonesia da musulmi da yawa, Turawa suka dinga taimaka musu, suka mamaye dukiya, sai ya kasance sun yi kuɗi lokaci ɗaya. Suka ce daga cikin garuruwa masu zaman lafiya masu arziki Singapore. Daga baya kuma Malaysia ta taso. To amma da in ka je za ka garin akwai bambanci tsakanin Singapore da Malaysia. To lallai ya wajaba malam Bahaushe, malam ɗin Najeriya ya tashi. Wallahi za a dinga tafiya, in za a tafi sama jannati za a tafi abin. Akwai wani bayani da suka yi irin Allah kiyaye garuruwan da suka ci gaba su hango wani bala'i zai zo duniya, su yi jirgin Annabi Nuhu wanda za a gudu a tsira. Yan Afirka za su je? Ba wanda zai gaice su, ba wanda zai gaice su. Allah kiyaye. Wallahi ba musamman ana yi, ba musan ana yi. Kuma abin da zai dado mu gane hakikanin mai ake shine musuluncin nan, musuluncin nan. Amma mun watsar da shi. A samu malamai a cikinmu, a samu samari masu kishin sanin addini. Wallahi mu koma ga Allah, lokaci ɗaya za ga mu samu. Annabi sallam ya taso a Makka ba shi da komai, ba su da tattalin arziki, ba su da mulki, ba su da sojoji, ba su da 'yan sanda. A cikin shekara 20 aka samu komai, aka samu mulki, aka daula ta musulunci. To lallai ya wajaba a ce mutanenmu sun gane abin da ake ciki. Wannan batu da za mu shiga batu ne mai daɗi, wanda daga cikin asalin ɗauko wannan littafi, wannan batun da za mu shiga, to lallai yana da kyau a ba da muhimmanci a kansa, saboda duk irin wannan matsala shi zai warware mana wanda zai zo ya kawo maka shubuha a cikin addininka. Abin da ka dogara shi na Alkur'ani ya kawo maka matsala, ko abin da ka dogara shi na sunnan ma'aikin sallam ya ce maka ai akwai kaza a ciki. To ka san irin wannan sharri, ka san irin wannan shubuhohi da makircin su, ka san da aka ba su amsa abin da ake so kenan. Malam sai ɗora cewa ardun tarihiyun li aghrad al mustashriqin, baje labari na tarihi game da manufofin mustashriqin. Yace lamma hajamat al-juyush as-salibiyyatu bilad al-islam kan mafu'atan ila dhalika bidafi'ain. Mace lokacin da sojojin salibiyya, su ne crusaders, as-salib shine cross, to as-salibiyun ko as-salibiyya su ne wato crusades ko crusaders, su ne waɗanda suke yaƙi da cross. Su waɗannan mutane, wato akwai dalilan da malam zai faɗa me yasa suka zo su yaƙi daular musulunci, musamman ƙasar Qudus, Palestine. Wannan yaƙi an fara shi tun daga wato 1095 ko 96, shekara ta 1995 ko 96, sai da aka yi shekara 200 suna kai wa daular Falasɗinawa ko daular musulmi hari, hari bayan hari har sau tara. Kuma kullum suna ɗaukan wani ra'ayin daga wajen Pope ɗinsu, shugaban coci na Katolika na wannan lokaci, shine yake baza wannan ra'ayi lallai aikin samun addini ne, shine wanda malam zai ga mana nan. To lallai da kyau mu gane wannan sirri nasu, gama tan za ka gane wane ne bature ne. Baturen jiya shine na yau, bai canza komai ba, ya kace canza dabara ne. Kan mutum ne ya shiga gida da bakar riga sai fito da fara, shine dai shiga fito. Ya kaci ta ya sha ruwa, ya ci abinci, ya dan goge baki, yana numfashi daban, amma shine dai. Al-kufru milla wahida, kafirci hanya ɗaya ce, ba bambanci.
Yanzu dabaru ne suka yawa, yanzu ana so a ci daɗi, ana so a more, ba a so a mutu. Tura ma so su mutu. Kwa so yake sami gida beach, wajen beach da wajen huta a sha haka haka. Ita rayuwa suke so. Ba a san yaƙin duniya. Yasa yaƙin da ake a Rasha da Ukraine ake dan mammatse shi kaɗan kaɗan kaɗan. Amma ba a san yaƙin nan. Amma saboda damar rayuwar ta yaƙi ce, zuciyar ta yaƙi ce, dole sai an yi, kuma gashi ana yi. Malam ya ce wayannan ƙungiyoyi na Turawa na Kiristocin duk Europe gaba ɗaya wajen garuruwa 25 suka haɗu akan musulunci don su ruguza musulunci. Daga cikin abin da ya jawo suka yi wannan farmaki, abubuwa guda biyu manya-manya. Al'awwal, malam ya ce na farko, dafi'uddin wal asabiyyatul amya. Wato motive na farko ko abin da ya jawo ya hankiɗo su suka yi ca akan daular musulunci shine magana akan addini, wal asabiyatul amya, da kuma makauniyar ta'assubanci allati atharaha rijalul kanisa. Kun ji asalin abin wanda malaman kiristoci na coci-coci su suka kunna wannan wuta fi shu'ubi Europa, ga dukkan nation na Europe gaba ɗaya, dukkan jama'u na Turai. Malam ya ce muftarina alal muslimina ashba al iftira'at, suka kago manyan-manyan ƙarya da munayen ƙarace-ƙarace suka jingina musulmi. Muharridina nasara ashadda tahridin, sannan suka hankido suka yi wa Turawa, wato nasara kenan, wata allura mai ƙarfi, allura mafi tsanani, ala takhlisi mahdil masih, wadan a ceto mahaifar Annabi Isa alaihi salam. Suka samu barawo, suka samu wato fatakin dare, suka samu dan fashi da makami, suka samu azzalimi wanda ya kashe babansa da babansa, wanda shi bai san ma iyayensa ba, a titi ya gan shi. Haka ya taso. Rashin imani duk yana nan. Aka samu mashayin giya wanda ba ya iya rayuwa sai da giya, aka ɗauko su, wanda suka yi zunubi mafi tsanani a rayuwa. Suka ce kuna son salvation, kuna son Annabi Isa ya yafe muku ku samu aljanna? Suka ce i, to ku je ku ceci garin Masihu, ga musulmi nan kafirai sun je sun ƙwace garin Annabi Isa. To wannan abu na farko kenan. Suka ce musu lallai su je su ceto wannan gari inda aka haifa Annabi Isa Almasih min aidil kuffar, suka ce daga hannun kafirai, mu ne infidels. Yanzu wai daga an ce infidels sai a kalli musulmi shine mai tsanani, wai shi ya ce infidels, wato ya ga to kalmar ta waye? Ba turanci ba ne? Turanci ne. Wai kawo ta? Su suka kawo ta, su suka kawo ta. Amma sun juya sun ɗauka musulmi ne in ya faɗe ta shine ya yi ba daidai ba. Wa suke nufi da kafirai? Ai almuslimina, musulmi. Fa kana jamharatu almuqatilin, haga mafi yawan waɗanda suka yaƙi a wannan yaƙi na salibiya, min jiyusul salibiyyin, daga sojojin wato Crusaders, min haula, daga cikin waɗannan, alladhina akhrajatuhum al'asabiyatu ad-diniyya, wanda ta'assubanci na addini dan yaƙi da tabbatar da addinin Kiristanci a duniya, shi sa suka fito. Suka fito daga min diyarim, da garuruwansu, an husni niyya, amma da kyakkyawan niyya. Me kyakkyawan niyya? Ceto garin Annabi Isa, sannan yaɗa addininsu. Wannan mana ce kyakkyawan niyya ce, in ya dace a kira wani kyakkyawan niyya. So sun zubar da jini, sun yi ɓanna a Ƙudus. Shigarsa ta farko suka yi ɓannar da tarihi ya kusa ya manta garin da aka taɓa irin wannan. Suka kashe mata, suka yi lalata da mata, suka kwashe dukiya, suka ruguza masallatai, cin mutunci ƙarshe. Duk wani wanda zai iya ba da labari mai amfani a gama da shi. Sai kaɗan ne suka samu labarin abin da ya faru suka yaɗa dunan musulunci. Amma duk wanda zai ɗaukar makami ba su bashi ya tsira ba. To wani kyakkyawan niyya ne malam da ya faɗa. Wa quwwata aqida, da kuma ƙarfin aqidarsu, ila haythu yulaquna al-maut, aka tura su inda za su haɗu da mutuwa. Haka in ba ƙarfin zuciya ba da aqida, yaushe zaka tafi inda aka haɗu da mutuwa, ki ci da mutuwa, wal qatl, da kisa, wat tashid, da ɗaiɗaituwa. Mafi yawan suka taba kowane ke kuma garin su. An yi tarihi kala-kala waɗanda suka zo yaƙin Crusaders da dama ba su koma Europe, da dama sun mutu, da dama musulmi sun kama suna kurkuku, a nan suka mutu. Da dama sun suka fito suka samu ganima da suka samu suka yi gaba. Ta wannan yaƙi aka buɗe wannan, aka samu ƙasar wani Australia. Suka sace kuɗin musulmi Palestine, na Kudus, dukiyar musulmi. Hawan cewa suke ma dukiyar ta samu asali tun daga zamanin Annabi Suleiman, amma labari ne. Su kwashe wani dukiya, suka fita ta hanyar Red Sea, suka fita, suka dinga tafiya da ne za su je China da su kayayyaki ko na abu, sai suka haɗu da Australia, suka ba China ba ce, suka samu wuri suka zauna, suka samu native ɗin wajen, ƙabilun wajen shahashai, Allah shirye su. Yanzu akwai musulmi, alhamdulillah, ba sa sani me ya faru, siffarsa daban, ba abin da suke sai rayuwa a cikin caves, a cikin koguna. Suka zo suka zauna a wajen shore, wajen gefen ruwa, suka gina gidaje na katako, suka dinga gina kansu, suka dinga samo shanu da dabbobi da dawakai, suka mai da wannan mutane na asalin gari, suka mai da su bayi. Dama azzalumai ne, mayaka, kuma su ne irin wannan wanda sai suka ba Amerika. Malam ya ce duk suka ɓaɓɓace, aka barbaza su. Ya ce hamlatan ba'da hamla, kai ɗauki bayan kai ɗauki, haka suka na hattara. Shekara 200 suka yi suna kai farmaki a garuruwan musulmi. Mutum a haife shi a cikin matsalar, ya rayu har ya mutu ba a gama da matsalar Falasɗin. Ga yanzu mu ma har yanzu an haife mu ana matsalar Falasɗin, har yanzu za mu mutu kuma ba a gama matsalar ba. Ba wata matsala wacce take da daɗewa da tarihi har yanzu ana jinta, babu ita kamar matsalar Falasɗin. To amma saboda rashin kunya ce na Amerika da rashin kunya na Isra'ila, su suka haɗa kai za su yaƙi Rasha, saboda wai Rasha ta yi zalunci a Ukraine, ya shiga ƙasar da ba tasa ba. To na kusa da kefa, Isra'ila ta shiga mantar garin da ba nata ba, ita ba zalunci ta yi ba? Ƙasar da take kakkaɓe mutane, tana ruguza gidajensu, tana gina gidajen mutanenta. Kullum mustawtanat suke yi, housing estate suke gina kullum a mutanensu, su kori Falastinawa su gina nasu. Ba zalunci ba ne? Yasa abin ko a jikin musulmi, Rasha tana yaƙin Australia, ya ce wani ma ya ji ko a jikinmu, ya ce wa sallaman taslima, salatin mata. Waje shin ba da shi da sojoji bayan sojoji, dakaru bayan dakaru, haka ake. Idan wasu sun tafi aka gama da su, a sake haƙo wasu, a sake turo su. Malam ce dalili na biyu da ya sa waɗannan Turawa mustashriquna suka samu wani dalilai na zama mustashriqin, bacin da sun kasance salibiya ce, ya ce dafi'un siyasi istimari. Dalili na biyu, motive na biyu shine mai ɓangaren siyasa da kuma mulkin mallaka. Har da mulkin mallaka ake mana. Duk abin da ƙasar ku ba ta iya yi sai dai ku ɗauko na waje, an mulke ku yadda ake so. Da mun yi sakaci, irin hulunan nan namu da za su yi mana hula, hula su saƙa su kawo ko mu karɓa musa. Da mun yi sakaci, ba mu shuka komai ba, ba tumatir, ba tattasai, ba albasa, ba gero, ba dawa. Su ne za su yi mana su kawo mu siya. Mun zama bayi na hakika. Muna yin zare ne a ƙasar nan? Da muna da gonar auduga, sai labari, sai tarihi. Ko mun ki mun so, muna nan dai muna bautar. An mallake mu tunaninmu, an mallake mu a ɗabi'anmu, har addinin ma an shigo mana da tsarin mulkin mallaka. Mana ce walaqad sami'a muluku Urubba bima tatamatta'u bihi biladul Islam. Lallai ƙasashen Turai masarautunsu sun ji labarin abin da wato ƙasar musulmi take samu na ni'ima, tana cikin ganiya na arziki da wadata, wa khasatan bilad Sham, musamman ƙasar Sham, wa ma haulaha, da abin da ke kewaye da ita. Da ce ma ƙasar Sham ya haɗa yanzu ya ƙunshi mai Palestine, ya haɗa da Lebanon, ya haɗa da Jordan, ya haɗa da Syria da ake magana ta yanzu. Duk wannan guraren su ne bilad Sham, da wani ɓangare wanda ya kusa da ƙasar Taki. To suka ɗauka akwai arziki mai ɗimbin yawa. Min tuma'aninatin, daga cikin irin labarin da suka ji akwai nutsuwa, hankalinsa a kwance. To mutumin da yake bautawa Allah, bautawa Allah guda ɗaya, babu contradiction, dole zuciyarka ta kwanta. To amma mai bautawa Allah uku, kana tsoro kada ɗaya daga cikin sai fushi da kai, yaushe zuciyarka ta kwanta? Sannan wa Madina, Madaniyatun, da kuma rayuwa mai kyau nutsatsiya. Sannan wa hadara, da ci gaba, civilization. Lokacin tura suna cikin duhun jahilci, ba kowa ya rubutu ba, ba kowa ya karatu ba, babu arziki, babu ci gaba, ba future, ba mai ci gaba sai wanda ke kusa da sarki ko sarki ko bafadan sarki. Su ne kadai suke da ci gaba, su suke sa kayayyaki, su suke cin daɗi. Amma duk shauran abin a fitati. La ahda lahum bi mithliha, ba su taɓa jin labarin irin wannan abu. Kama sami'u ash-shay' al-kathira an tharwatiha, kamar da suka ji labarin labari mai ɗimbin yawa na game da ci gaban, wato na daga ba tharwa, wealth, dukiya kenan, wa masani'iha, da kuma yadda yake masana'antu na yin gwal da azurfa da ɗinke-ɗinke, wa aradiha al-khasba aljamila, da kuma ƙasar ta wacce take ƙasa ce wacce take karɓar ruwa, ana shuka mai kyau. Ƙasar Sham ƙasa ce mai kyau, akwai inabi, akwai tufaha, akwai abubuwa za ka shuka su fito a ƙasar mai albarka. Mallan ce faja'u yaquduna jiyushahum bismil masih, sai dakarun sojin nan Turai gaba ki ɗaya suka yi cincirindo, suka to da sojinsu da sunan Almasih, wa Annabi Isa. Shi za su sa kurosi, duk wani soja a jikinsa akwai kurosi, tutar su kurosi. Ya kace wannan ƙasar kurosin ja ne, wannan kurosin baki ne, wannan kurosin fari ne, wannan yellow, wannan blue, haka suka sassa, kowace ƙasa da alamarsu, amma kowa kurosi ne a jikinsa. Wato Annabi Isa ya musu albarka. Yasa duk mutum in zai tafi ya masa wannan haka din, wai Annabi Isa ya sa masa albarka. To rigarsa ma ita ce, in ya mutu ya shahada, duk tsayar da yi a lokacin da ake yaƙin an sa masa albarka. Wannan da shi ake kashe kwakwalwar bature, ya karasa na kwakwalwarsa take. Mutum ya tsaya abu ɗaya kawai an gama, ya manta da hakkin wasu. Amma yanzu shi ne baka magana akan human right, so na ina human right ɗinsu wanda aka kashe? Yasa ba addini mai daɗi sai addinin Musulunci. Ba wani maganar human right. Duk mutumin da ka ci haƙƙinsa sai in yafe maka, sai in yafe maka hakkin Allah. Wannan mai sauƙi ne, Allah zai yafe maka in ya ga dama. Liman sha wa yaghfiru liman yasha, yana gafarta ga wanda ya ga dama. Malam ya ce wa fi nufusihim fil haqqi, ya ce a cikin zuciyarsu ba wani abu na game da gaskiya illa raghbatu fi istimar, ba wata gaskiya sai dan su mulkin mallaka, wal fath, su buɗe wannan ƙasashe, wastithar, da kuma ƙwace guraren da suka samu, bi khairatil muslimin, na daga abin da samu na alkhairan musulmi, wa tharwatihim, da duke su. Wa sha Allahu an tartadda alhamalatu as-salibiyya kullaha madhuratun mahzuma. Amma da Allah ya so, a ƙarshen yaƙin sai wayannan hamalat, ƙungiyoyi masu kai farmaki, ɗaya bayan ɗaya suka dinga koma ƙasashensu, wato madhura, wacce ba samu cimma burinta ba, mahzuma, wanda aka cita da ɗungume, aka cita da yaƙi, ba da hurubin damat mi'atai sana kamila, bacin yaƙin da aka yi ya kai shekara 200 cikakku. Wa an yaqdi ala al-imarat allati stawlu alaiha, sannan kuma aka ci ɗungumi garuruwan da suka kama kamar su Akka da Haifa da Yafa, duk garuruwa ne wanda suke bakin hanya, bakin ruwa na ruwan da yake Mediterranean Sea, da Karak, duk garuruwan musulmi ne. Suna shiga suka ƙwace. To Allah ya sa a ƙarshe duk aka ƙwace a zamanin Salahuddin. Wa an tarja hadhihi alhamalatu ila diyariha, duk wani soje su kuma garuruwan su. Akwai baturen da ya zauna a nan, shi a nan aka haifa babansa, babansa da babansa suka haɗu aka haife shi, ma ya taso. Amma da Salahuddin ya zo, duk suka koma ƙasarsu, sai dai ya ba su dama su sai aikin haji duk shekara. Adalcin Musulunci kenan. Amma wani labarin da zaka ji shi, a ba su ma dama su yi aikin haji, muguntar da suka yi, suka lalata ƙasa, cin zarafi da cin mutunci wa dunan musulmi. Amma saboda adalcin Musulunci aka ba su dama sosai aikin haji. Wanda bai taɓa zuwa Europe ba a lokacin ya koma Europe, garin iyayensa. Malin ya ce wa an tarja hadhihi alhamlatu ila diyariha tahmilu fi qulubi alhasra, to kuma su koma ƙasashen su wa'annan Turawa da zuciyarsu cike da hasara, wa fi jibahiha alhazima, sannan a goshin su kamar an rubuta musu, wato an ci dungumin su, an ci su da yaki.
Rai a ɓaci, ido yayi ja. Walakinnaha fil waqi kanat tahmilu fi uquliha shay'an min nur al-islam. Sai da wayannan mutane suka rayu, suka zo suka kai farmaki har shekara 200, da su koma ƙasar Turai, akwai wani abu a cikin zuciyarsu da ya makale suka koma da shi wanda da babu shi. Wani bayani game da hasken addinin Musulunci, adalcinsa, rahamarsa, gaskiyarsa, sauƙinsa, hakikanin cewa in kana buƙatar gaskiya riƙe shi. Wa fi aidiha, tare da su a cikin hannayensu, thimarul hadara, wato akwai fruits na samun civilization na duniyar musulmi. Sun ga ci gaba, sun ga yadda ake tabbatar da arziki da rayuwa, ake rarraba ta gaban gaban talakawa. Ba kawai ka ga mai kuɗi ba shine yake da shi, talaka kuma har abada a haife shi a talauci, ya rayu a talauci, mutu a talauci. Wannan ba cikin tsarin Musulunci, baya cikin tsarin Musulunci. Kowanne adam Allah ya halicce shi ne da me? Da arzikinsa a hannunsa, da arzikinsa a hannunsa. To amma ka bi tsarin gurguzanci da tsarin Turawa, capitalism, inda ka samu dukiya taka ce, hakkin Allah babu. Duk wannan abin da suka fito da shi, WHO da wasu menene, wannan Red Cross, duk tsarin Musulunci ne. Bature ba ya taimako, dan wawashewa ne, ya wawashe, ya mamaye, ya kwaci. Ba mu taɓa jin akwai fetur a Turai ba, ba mu taɓa jin akwai alherin da suka samu ba. Annabi Suleiman alaihi salam da ya kwaso dukiyarsa daga wajen aljanu, Europe ya kai? Da Annabi Sulaiman alaihi salam Allah ya ɗauki ransa, aljanu su kwashe dukiyar nasu kai Europe? A'a, ba mu taɓa ji ba. Baka taɓa jin a tarihi an ce maka akwai lost treasure a Turai ba, babu lost treasure a inda Annabi Sulaiman ya rayu, tsibirin Larabawa da islands, tsibirai a gefe, ana ake jin labarin. Ba su da arzikin komai. Ya aka suka arziki yanzu? Da dukiyar musulmi, da dukiyar 'yan Afirka wanda suka tsotse, suka kwaci, suka jefa mutum abin matsa wuya, necktie. Ha kawai mutum yana ɗaura zanin sai samun iska, cross ventilation, aka sa masa wando. Kana watsa biyar malam, ka watso cikin sauƙi malam, ba wahala, aka baka wani ƙarfi kana caccakawa. Sau da wayo da mugunta da rainin wayo. Haka Bature abin da ya mana kenan. To shine malam ke cewa a nan, wa fi aidiha, a cikin hannunsu akwai thimaratu ko thimarul hadarati allati kanat biladuhum mahrumatan minha. Suka ga 'ya'yan itatuwa na samun ci gaba, civilization, wanda a ƙasar su an haramta mu samun ci gaba a ƙasar Turai. Da Turawa ba samu ikhtilati ba, ba su haɗu da musulmi ba, ba abin da samu, ba su taɓa ci gaba. Duk wanda ka ji ya shahara ya zo ƙasar Andalus ya ɗauki wani abu, shi ne za ka an sa masa L, L wani, za ka an sa a Sayyid, title ne na sharafi, ai kawaye, ba Mr. yanzu ba, aka zo wani Mr. Bello, kai yana Mr. Bello, amma da Sayyid ake faɗa. Za ga hayin Spain suna da wannan L ɗin, L Y L Y L Y, asansa Al ne, Alwa ne. Sunan Larabci ƙarfi gare shi, ba wani yaren da kowa yake so ya faɗe shi, iya faɗarsa ya burge jama'a sai Larabci. Kana Faransanci sai ka dinga sa Larabci, sai ka dinga kaka ɗauka ya waye, ya ci gaba. Duk Turai abin da ake kenan. Amma yanzu ci gaba shi nan kana magana sai ka sa yes da no, exactly, exactly. Mun muka bacci, muka bacci, kuma Allah ba mu wanda mu yi bacci, da mun tashi da Allah bai ba mu haka. Mala ce wa idza kanat shu'ubul urabiyyatu qad radiyat min al-ghanimati bil iyab, ya ce da a ce ƙungiyoyin Turawa ko jama'un Turawa qad radiyat min al-ghanimati, sai yadda da wannan ganimomin da suka samu, ya ce fa inna mulukaha wa umara'aha raja'u musammimina ala al-istila'i ala hadhihi al-bilad. Mu sani fa sun koma ƙasashen shi ne sarakunan da suka zo. To da yaƙin Crusaders an zo hadda sarakuna. Akwai wani sarkin Philip Augustus, the King of France, da shi aka zo. Akwai the Richard with the Lion Heart, sunansa Richard with the Lion Heart. Shi jikin rigarsa ma Ta yaƙi zaki aka nuno ƙato da sun zo ya kunkunan da aka shi ne malaki faɗa anan, sun koma ƙasashensu. Idan ya kasance su mutanen talakawan da suka zo yaƙin Crusaders sun koma ƙasashensu da bayani game da musulunci da dan abin da suka samu, to sarakunan nan sun koma da cewa akwai wani bayani na biyu. Musammimina alal istila ala hadhihi bilad, sun dage lalle sai sun sake ƙwace daular musulunci ƙasashen musulmi. Mahma tala zaman, duk lokacin da muddin lokaci yana nan yana hannunsu, ko da ya daɗe, za su sake kuma su ƙwace wannan ƙasashe. Wa kasauta takalif, da kuma wahalalan da za a cimma kan a samu wannan biyan buƙata. Duk shekarun da za a sai sun dawo, kuma sun dawo, sun dawo, suka rarraba ƙasashen musulmi. Su gane illa ce babba su bar ƙasar musulmi a faɗaɗe mulki ɗaya. Kalli yadda suka caccala Afirka, North Africa, suka fito da Egypt, Misra, suka fito da Libya, suka fito da Tunisia, Morocco, Algeria, Mauritania, Mali a tsakiya, Niger, Nigeria, suka raba. Kalli yadda aka kucaccala Togo da Benin da Niger da Nigeria da Cameroon, duk ba a ba su guri ɗaya, suka caccala yadda suke so. Inda kun san gwawa da aka yi yadda Ingila ta fauce Nigeria tsakanin da tunan ce comment tu t'appelles ga mana ga babban yayin shine mai Faransanci. Da ba dan haka ba da duk Faransanci muke, duk yawan Faransanci ake, mu ne kaɗai muke Turanci. Gwagwagwa aka yi kan ayi cinikin yadda za a bar mana haka. Suka wawure wani guri na Nijar. To waɗannan mutane ba su haƙura ba sai da suka mana mulki. Kalli ƙasashen Larabawa da suka har Qatar, su Bahrain, su Imarat, duk tura sun mallake su, sun mallake su. Da biladin Sudan, ƙasar Sudan da Ethiopia duk guri ɗaya ne, duk guri ɗaya ne. Da Eritrea da Habasha duk wannan gurin ɗaya ne. Da kama kalarsu ɗaya, ga samra Allah. Duk tura suka rarraba, suka rage ƙarfi. Wadda matsalar ɗan adam mulki yake so da shugabanci. Kana jan wani gefe in go kai ka zama shugaba, shi ke na karɓa, na gode, shi ke na zama shugaba. An sallama yake cewa lallai daga cikin abin da al'umma ba su bari ba san mulki, san mulki. To Allah kar ka ba mulkin da zai kai mu halaka. Ya Allah, kar ka ba mulkin da zai raba kan musulmi. Malam ya ce a cikin nan, war'au ba'd al-ikhfaq fil istila'i alaiha askariyan, ya ce suka ga cewa bacin sun kai hari na farko sun kasa cin nasara, sun kasa mamaye ta ta hanyar sojoji. Za ku ji dalili na biyu da aka kama maganar mustashriqun. Me yasa aka samu orientalism? Orientalism me yasa suka fito? Da suka ga cewa ba'd al-ikhfaqi fil istila'i alaiha askariyan, sun kasa cimma mamaye ƙasar daular musulunci ta hanyar sojoji, an yattajihu ila dirasati shu'uniha wa aqaidiha, sai suka jiyo wajen karanta me al'amuran wannan al'umma ta musulunci wa aqaida da kuma aqidansu, tamhidan li ghazwiha thaqafiyan wa fikriyan, dan share fage wajen yaƙin daular musulunci ta hanyar me? Ta hanyar ilimi da kuma tunani. Suke cewa malamin psychology, duk mutumin da in zai mafarki da turanci yake mafarki, shi bature ne. Da mutanenmu sun daɗe suna mafarki da turanci, turanci. To yanzu ka sa wa kanka gani, ka buɗe fim kana gani, ka sati ɗaya kana kallon fim, fim ɗin Turawa, sati ɗaya sai ka ji kana mafarki da turanci. Ka sa fim ɗin India, sati ɗaya kana gani, sai ka fara mafarki da India. Ka sa Larabci ka gani, haka abin yake. Hoton da mutum ke kallo da shi ke tashi a cikin bacci. To wa'annan mutane so suke su ci nasara akan tunaninmu da ilimanmu. Madalla, yanzu Minister of Education ta kawo magana cewa kowane ɗan adam na arewa ko duk na Najeriya gaba ki ɗaya, kowa za a koya masa karatun firamare da yaransa. Na ce to ban sani private schools ya za a yi da wannan ƙedaren suke su ne suke cin kuɗaɗe. Yaro ka je a yaro a 300,000 shi kaɗai a tam na akwai masa turanci. To yanzu da minista ta ce kowane yaro daga firamare akwai masa da yaren baban shi, ya za a yi? Korarsa za a yi a ɗauko Hausa su koya musu? Ko mutumin da bai iya Hausa shi zai koya wa ɗanka Hausa a ilmance?
Daga cikin garin da ake da haukan private schools a Nigeria gaba ki ɗaya, Kano. Sai ka tadda unguwa private school guda uku. Fito fima. Sannan kuɗin da za a samu cikin cokali, saboda kaɗan ne suka zo ɗaliban, duk an babbaza su a makarantu. Kasuwanci ma ba iya ba. Sannan wani ruguza wani, ruguza wani. Allah gyara mana. Malam ya ci gaba da cewa, wa min huna, daga nan, kanat nawatul ula, shine ɗigo na farko, ɗan ba na farko da jam'iyyatul mustashriqin, aka samu ƙungiyoyi na mustashriqin orientalist, allati ma zalat tuwasilu amalaha hatta yau, wanda bata gushe ba tana aikin da har yanzu. Kar kai mamaki abin nan da ya abu magana Abdul Jabbar din, wannan ƙungiyoyi sun ji labari, sun ji hujjojinsa, sun ji hujjojin da aka bayar, sun sake ɗaukar next step, next level. To an fara haka, an fara haka. To duk wani idea tasa, tasa ce. Duk abin da Abdul Jabbar ya kawo yake tuhuma a ciki, yake zargi, yake ɓaci, ra'ayi ne na Turawa wanda za mu karanta wasu daga ciki. So sun ji abin da aka yi, mun ga yadda musulmi suka taso a kansa, ba su yadda ba, ga hukuncin da aka yi masa. Za a sake mataki na gaba, su ga me za a yi nan gaba, yadda za a sake ruguza musulmi su raba kansu. Daga cikin abin da suka yi mana har yanzu, magana Bafulatani Bahaushe ɗin duk yana ciki. NGOs, NGOs, na taɓa ganin alherin NGOs ko? In dai za a sa mutum a bashi daloli ya zo ya karanta labarin Hausawa da tarihin Hausawa da ƙauye da birni, ya dinga rubuta me suke yi, ya aika Turawa, ina alkhairi a cikin, ina alkhairin NGO? NGOs in ba zo sun taimaka maka da wani abin da zaka haɓaka abin da zai amfane ka ba, me amfanin su? Me amfanin su? Na san na faɗa wani na jin haushi, amma gaskiya ce. Saboda in kaga Bature ya zo, yanzu Bature ya zo, kidnapper suka kama shi, babban nama ne, ba zai zo ba. Ana fara Boko Haram suka fara ɗauke ƙafa. Duk ya ka gansu, sai kaɗan. Kuma sai in ka gansa CIS ne, ɗan CIA. Baka san me ke jikinsa ba. In duka tsalle sai hawa rufin kwano. A shirye yake, kuma an san inda yake. A jikinsa akwai abin da duk inda yake ya shiga a Nigeria na an san inda yake, suna kallon sa. Na jin bare da ko bare wacan aka kama wani Bature daga Niger, suka shigo shi Nigeria. Tuni suka nemi izini suka shigo Nigeria suka fitar da shi. Wani ma bai ji labari ba. Wani ma bai ji labari. To amma ba su da su ba, sai suke sanya NGO suna musu aiki cikin sauƙi. In ka ji yadda ake tura 'ya'yanmu wanda degree holders ne suke zuwa ƙauyuka suke bincike, suke rubuta abubuwa, suke aiko musu. Da ɗan gari akan ci gari kuma an cimma da yaƙi da yawa tuntun. Mulkin mallakan dai muna nan bayi har yanzu. Malace, ma zalat tuwasil amalaha hatta al-yawm, wallati kanat hatta ahdin qarib tata'allafu min rijal ad-din al-masihi aw al-yahudi. Yace wa'inda in ka duba su, su mustashriqun nan sun ƙunshi wato malaman addini ne na Kiristanci ko malaman addini na Yahudanci. Alladhina hum wala shakka ashaddu an-nasi kurhan lil Islami wa ta'assuban alayh. Wanda wa'annan mutane malaman addini na Kiristanci ko na Yahudanci sun fi kowanne nuna gaba da tsanani da kuma karhanci ga musulmi da kuma ta'assubanci ga addininsu. Malam ya ce, wa in kana fariqun minal muslimina al-munsifin, wa in kana fariqun minal ulama'i al-munsifina qad ghaza hadha al-wasat at-tabshiri al-muta'assib. Yace ko da yake cewa an samu wasu ɓangare daga cikin malamai al-munsifina masu adalci wajen maganar su, sun kai farmaki, sun kai hari wajen wa'annan mutane tsaka-tsaki, wato missionaries al-muta'assiba, at-tabshiri al-muta'assib. Su ne wato masu ra'ayin wato raya ko baza addinin, shiramtu biyu, baza addinin Kiristanci ta hanyar wa'azi da dabaru. So da in kana ne mutane masu haƙuri wajen yaɗa addinin, ka samu missionary, ka zage shi, samu, ka mare shi nan sai baka nan. Haka suke, an koya musu haƙuri. Ga daɗewa da ga dagewa, sai sun yaɗa addinin Kiristanci. Za ga 'yan Jehovah Witness su riƙe, ka yadda da cewa Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, ka zage su ga mun samu, balla ba su jawo shi ba. An musu train.
An musu training. Mala ce fa'uni bi dirasat al-arabiyya, wa'annan daga cikin su mubashirin din masu yaɗa addinin Kiristanci, al-muta'assib, mai tsananin kishi ga addinin sa, shine fa'uniya bi dirasat al-arabiyya wal islamiyya, shine kula da ya ba da kyakkyawar kulawa game da bincike wajen karatu na Larabci da Islamiyya da ilimin addinin Musulunci. Su koyi Larabci malam. Bature yana Larabci kaman ka gudu saboda tsoro. Larabci, Larabci mana, Larabcin da ke ba wani wahala. Kai Larabci mana, wallahi nahu nake tsoro, nahu o grammar. To baka yi Arabic grammar bai shaka Larabci. Shi kuma bature ne ya koya, ya karanta tarihin Musulunci, mujalladai, volumes guda 20, 30, 40, sai sa a gaba karanta yake. Shi mutum peji ɗaya ma kasa karanta, peji ɗaya, peji ɗaya. Ko mutumin da in ka bashi wannan kwana 2 ya karanci, da je ake dawo ya karanci. Wani ka bashi wani sai shekara ɗaya bai karance ba. To shi yasa muka volume a gabansu guda nawa, 40, ya karance su, kuma ya san me yi, ya san kowane volume ya kosa bature. Fi jawin yattasimu aktharuhu bil insaf, a wani yanayi wanda mafi yawansa ya ƙunshi wato yin adalci wajen karantawa. Illa annahu la yazalu hatta al-yawm aktharu alladhina yashtaghiluna minhum bi hadhihi ad-dirasat min rijal ad-din. Yace har yanzu ba wa'in suke karatu, suke bincike game da koyon Larabci da ilimin addinin Musulunci, sun kasance daga cikin min rijal ad-din, daga cikin malaman addini ne, alladhina ya'nuna bi tahrif al-islam, wanda suka ɗauki mataki babba wajen canza Musulunci, wa tashwihi jamali, da kuma bata kyawunsa. Aw min rijal al-istimal, ko daga cikin mazaje wanda suke aikin su kawai ta hanyar siyasa ne, sai mulkin mallaka, su ƙwace duniyar Musulunci, alladhina ya'nuna bi balbalati bilad al-islami fi thaqafatiha, wanda suke ƙoƙarin kawo balbala da tashin hankali da rikici tsakanin fahimtar mutane a cikin ƙasashen Musulunci, wa tashwihi hadaratiha, da kuma bata ci gaban da Musulunci ya nuna ya kawo a duniya, fi azhanil muslimina, a cikin kunnuwan musulman kansu da kuma wanda yake ba musulmi ba. Wa tasnimi buhuthi haula bil zawahir al atiya. To idan muna so mu bayyana irin wannan abubuwa da suka ambata kuma suka aikata, sharrin su da suka yi, to za a ambace su ɗaya bayan ɗaya gasa. To malam ya kawo su gasu nan guda takwas, amma babu lokaci, insha Allah ma ɗauka sati mai zuwa insha Allah. Nan malam zai kawo mana bayanai yadda suka ɗauki matakai, irin illolin da suka yi, yadda suka kawo sharri da makirci da mugunta. Gashi Larabcin suke karanta, tarihin Annabi suke karanta, amma sai su dan kawo wani abu wanda bai karanta bai gane shi wa ai wani baya nan, ai wani yana nan. To irin wannan sai ga jawo fitina ga zuciyar wanda yake bai da ilimin addini, ko kuma ba zai iya bincika ya karanta ba da kansa, sai ga ya fada wata hanyar da ba a so. Sai dan tsani inda ko tambaya da ko biyu sai. Na'am.
Shin ya halatta mutum ya magana akan su Isra'il da suke shiga Falasɗin suke cutar musulmi, mutum ya halatta ya magana a ciki?
Na'am, yana magana shin ya halatta mutum ya magana akan Isra'ilawa? Na'am, me zai hana? Qur'ani ya yi magana akan su, ya ba mu labarin su, banu Isra'ila kala kala. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa afu bi ahdi wa fi ahdikum wa ya farhabun. Shari'a ta yi bayani game da su banu Isra'il da musamman kirkin su. Annabi sallam ya ga mana bayanai game da su, la tusaddiquhum la tukadhibuhum, kada ku ƙaryata su, kada ku gaskata su. Ya ba matakai da za mu hulɗa da su. Su mutane ne, ba mutane ne wanda za a ce mutum ba ruwansa da su ba. Amma saboda samahatul Islam, rahaman Musulunci za ta sa abokin gaban ka ma ka gaisa da shi, kai kasuwanci da shi, kai maƙwabtaka da su. Babu ƙasar da babu daular da ta taimaka wa Isra'ila, Yahudawa suka samu zama a duniya yadda suke so kamar daular Musulunci. Lokacin da Kirista sun tsane su, Kiristoci sun tsani Bayahude. Me yasa suka tsane shi? Suka ce Bayahude ne jawo a kashe Annabi Isa. Kuma su kunna wutar suka tsane shi saboda ya zo ya ƙwace musu mulki. Su suke faɗa aji a garin Kudus, su suke faɗa. Ya zo ya ce shine annabin Allah, ana masa wahayi, su ba a musu wahayi. Jama'u suka yi kansa, shi ke da prophecies da miracles, su ba su da komai. Suka ce wannan mai maganinsa, suka hada shi da daular Romawa a lokacin.
Aka sa wanne ya faɗi inda yake. Allah ya yi mu'jiza, aka ɗauki kamar Annabi Isa aka ɗora wannan mutum, suka cafko shi. Da mu shine mugun spy ɗinsu. Ya cewa ba shi ba ne, ba shi ba ne, ina aka tafi da shi, aka crucify ɗinsa. To lallai mutum ya san suwaye Banu Isra'il, babu laifi. Kuma idan suka daidai babu laifi a faɗa, adalcin musulunci. Idan suka ɓanna a faɗa, kamar da yanzu ba a so ka faɗa. Duk mutumin da ya faɗa a Turai ya ce Isra'il ba ta daidai ba, to an targeted ɗinsa, an gane wani shi. A tsoraci ake faɗa. Za ga mutum na zuciya tana bugawa in zai faɗi laifin Isra'ila saboda tsoro. Kuma ba su bi cikin cokali ba. Su ne suke mulkin Amerika a ɓoye. Ba kowa suka fi kuɗi ba. In ana magana wanda fi kowa kuɗi a duniya, ba su ne a ciki ba. Amma wani ce a hakikanin gaskiya wanda suka fi kowa kuɗi su ne the Jew family wanda suke cikin ƙasar Rasha, wanda Putin ya koro su, sun fi kowa kuɗi aka ce. Su kuɗinsu ba a faɗarsa, kuɗinsu ba a faɗarsa, ya fi ƙarfin a ƙirga ma, kuɗinsu baya cikin kwamfuta. To ga irin wannan babu laifi tabbas a san suwaye su, a san irin makircin su. Wallahu a'lam. طيب، أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.